Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kafin mu ci gaba, kada ku mance ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Garkuwa kashi na 29. Marhaba biki ya Umaima, tafaddal. Wani irin murmushi Umaima ta yi cikin tsantsar so, ta sa hannu ta kamo hannun shi da ya nuna mata alamun ta fito. Wani irin yalwataccen murmushi mai nuna tsantsar jin daɗi ya kuma yi lokacin da ya ji ta sa hannunta tsakiyar kanshi. Da sauri ya rusuna a bakin motar, cikin sanyi ya manna kanshi da gwiwoyinta da ke zuro waje. Kanshi ta shafa tare da cewa, "Allah yi maka albarka, ya kare mana kai da kariyarsa mai tarin yawa, ya iya maka abin da idonka baya gani. Amin amin." Su Harun da Jalal, Jamil, Hibba ƙanwar Harun da kuma Imran, Suleiman, Anti Juwairiya da ke kusa da Umaima suka amsa tare da murmushi a fuskokinsu. Shi kuwa Sheikh Jabir a hankali ya tashi, kana ya bi ta ya buɗe hanya ta fito. Tana fitowa Hajiya Mama ta ƙaraso gare ta cikin tarin bayyana jin daɗi, ta rungume Umaima tare da cewa, "Ta ɗanki kawai kike, mu har mun kusa mu bushe a tsaye." Murmushi Umaima ta yi tare da cewa, "Afuwan ya anti, kin san in Jabir na yana wuri bana ji da ganin kowa sai shi." Harun ne ya taɓa baki tare da cewa, "Uhum, ai mun saba ganin wariyar launin fata." Hannunta ta sa ta ɗan zunguri Harun tare da cewa, "Kishi." Jamil ne ya ɗan kalle su lokacin da suka ɗunguma suka nufi side ɗin Jabir. Cikin tura baki ya ce, "Allah ko mama, kada ki bari Umaima ta sauka a side ɗin Hamma, in dai ba side ɗinmu za ta sauka ba. Mu da muke ƙanana sai ta share mu sai shi. Tunda haka ne, ta sauka side ɗinki." Cikin dariya Umaima ta juyo da sauri ta kalle shi tare da cewa, "To Jamil, har da kai, wato kai ma ɗan team ɗin Harun ne ko? To sha kuruminka, anti ba za ta shiga tsakanin uwa da ɗa ba. Ko Hajiya Mama?" Ta ƙarashe maganar tana kallon Hajiya Mama da ke ta murmushi cikin jin daɗi, ta ce, "Haka kuma ɗa ba zai shiga tsakanin ya da ƙanwa ba. Gaba ɗaya Jabir ya ƙwace mana ke." Murmushi mai kama da dariya suka yi gaba ɗayansu lokacin da suka shiga cikin falon. Shi dai Jabir sai murmushi yake yi. Ya Jafar kuwa in ya ga Jabir na murmushi sai shi ma ya ɗan yi murmushi. Anti Juwairiya ce ta ɗan kalli Batul da ke gaida Umaima sakin fuska. Ta ce, "Matar ƙani, yau tun safe ban ji ki ba." Wani irin murmushin jin daɗi ta yi, Allah ya sani in Anti Juwairiya ta ce mata matar ƙani tana jin daɗi. Cikin hafi ta ce, "Yau a kicin na wuni ina yi wa Umaima girkin su na Larabawa." Murmushi Juwairiya ta yi tare da cewa, "Yo ai na riga ki, dama girkin bare bari kika yi, dama girkin bare bari kika yi mata." Kanta ta ɗan juya ta kalli Sheikh Jafar da ke zaune kusa da Umaima. In zai yi mata magana sai ya juya harshe zuwa Larabci. A ranta take addu'o'in Allah ya nuna mata ranar da zata Allah ya nuna mata ranar da za ta zauna kusa da shi haka a matsayin abar son shi. Tattausan lips ɗin shi masu kama da kunnen fure ta kalla, suna nan jajir sai sheƙi suke yi a cikin tattausan sajen shi da gemun, tamkar an shafa musu mai. Allah ya sani ran da ta samu lips ɗin nan a matsayin mallakinta, tabbas sai ta kusan haɗiye su. Hajiya Mama da kanta da ita da Anti Juwairiya ne suka rinƙa kawo Umaima abubuwan motsa baki. Yaran 'yar uwarta na zagaye da ita. Hibba ce 'yar autarta, 'yar kimanin shekaru 16, ta kalli Jabir cikin sanyi ta ce, "Hamma Jabir, Anti Jazira ta ce in gaishe ka, wai yaushe za mu je?" Kan shi ya juyo ya ɗan kalli Hibba cikin son yarinya ya ce, "Hibba auta, yaushe kike so mu je?" Da sauri ta ce, "Sai na tambayi Anti Jazira." Murmushi ya yi kana ya kalli Anti Juwairiya ya ce, "A shigar mata da kayanta, a ƙara gyara mata masaukinta, ya fi fadar Jalaluddin kyau." Dariya suka yi baki ɗayansu, shi kuwa Sheikh Jabir kamar ba shi ya yi maganar ba. Ita kuwa Umaima da Hajiya Mama da hararan shi suka ɗan yi tare da cewa, "Ai babu fadar da za ta fi fadar shi kan shi kam shi ne fa gatanka." Murmushi ya ɗan yi tare da cewa, "A'a kam, Allah ne gatana." Shi kuma da yake son a yi ta ɗumata. Juwairiya kanta ta yi mamakin sakewar Jabir sosai. Duk wanda ya gan shi zai ga tarin farin ciki tare da shi. Nan dai suka zauna aka yi ta hira. Sai da aka kira magariba ne duk suka miƙe suka je suka yi alwala. Batul kuwa ta fi kowa farin cikin zuwan Umaima, ko ba komai ta samu ganin Jabir yadda take so. Bayan an idar da sallar isha'i ne suka dawo masallacin, a nan bisa dining table suka zauna, nan suka ci abinci. Ido suka ga ko da suka gama ne suna ta hira a falon har da jakadiyarsu. Jabir ne da yanzu ya fito falon shi cikin natsuwa ya ce, "Kai dan Allah ku bar ta ta huta mana." Sai ya kuma kalli Umaima tare da cewa, "Umaima, mu je ki gaisa da Lamiɗo, ya kira ni yanzu yana ta min ihu a kunne wai ya ji kin iso tun da yamma kuma ban kai mishi ke ba." Da sauri ta miƙe tare da cewa, "To mu je." Hibba ce ta tashi da nufin bin su, sai kuma ta zauna. Jin Jabir na ce mata, "Zauna Hibba, sai da safe ku je da Jalal." Sai ya kuma kalli jakadiyarsu cikin taushin murya ya ce, "Ummi, mu je." Ita ma da sauri ta miƙe. A tare suka fito, yana gaba Umaima na bin shi, jakadiyarsu na bayan su. Suna tafe cikin jin daɗi.
Ko ina yayi luf sai sanyin korayen ciyayi da furannin da dogayen bishiyoyin gwanda da ayaba da suka yi wa ko ina ƙawanya. Suna isa ƙofar Gimbiya Aminatu, da sauri sallama ya ba su hanya, wanda a ƙa'ida sai ya shiga ya nema wa mutum izinin shiga kafin ka shigo. So amma Jabir bai da hijabi da sashin kakannin nashi, shi yasa kai tsaye suka wuce. Shiru babban falon babu kowa, haka yasa suka wuce sashin Lamiɗo. Hankali yayi sallama cikin murmushin Lamiɗo ya amsa sallama tare da cewa bismillah ku shigo. Kusan a tare suka kutsa kai cikin tamfatsetsen falon nashi. Lamiɗo da Galadima da Sarkin Shaɗi bisa alamu wata magana mai mahimmanci suke tattaunawa. Murmushi Lamiɗo ya tare da kallon Umaima cikin kulawa ya ce, Khadija, lale da zuwa masarautar Joɗa. Da sauri Umaima ta ƙarasa gaban cikin ladab ta zauna gaban shi tare da dukar da kai ta ce, Allah raini, barka da dare. Kai shi ya jinjina irin na sarakuna kana ya ce, barka dai Khadija, kin zo lafiya? Ya Sarki Aliyu, kakan Harun kenan wanda ya haifi baban shi. Cikin girmamawa ta ce, yana lafiya. Ya ce yana gaida ka. Kai shi ya jinjina kana ya ɗan kalli Jabir da ke danne danne a wayar shi. Ya hakimce ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Jakadiyarsu kuwa ta yi shiru a gefe kusa da shi. Galadima da Sarkin Shaɗi kuwa murmushi suke yi suna kallon Jabir. Gyaran murya Lamiɗo ya yi kana cikin dattaku ya ci gaba da cewa, ina amsawa, ya kika samu jikan ɗan naki, jikin ɗan naki? Cikin murmushi ta juyo ta kalli Jabir, kai ta rusunar ganin san fa hankalin shi baya kansu. Cikin yin ƙasa da murya ta ce, alhamdulillah, na samu jiki ya warke. Galadima ne wanda yake ƙani ne ga baban Lamiɗo ya amshi zancen da cewa, to sai ki sanar mishi batun komawar Garbani don ramuwa bisa cika ƙa'ida. Shiru ya bai ƙarasa ba jin muryar Jabir yana cewa, ƙa'idar Allah da manzansa ne da zai zama dole sai an cika, ba ƙa'idar wani zalunci da tozarcin ba. Kan shi ya ɗan tanƙwara a wuyan shi kana ya zamo kaɗan ya zauna gaban Umaima cikin nuna raunin shi ya ce, ayya Umaima, kada ki ce min in je, please Umaima, ki fahimci wannan abun fa al'ada ce ba addini ba, kuma abu ne da kai tsaye za mu iya ce mishi makaruhi ne in ma ba mu haramta shi ba. Ya za in je in sake tuɓe kayan jikina a gaban duniya wai don in daki wani? Ni ba na so, ba dai su ne suka kai ni ba suka kuma ce a dake ni, to don me za su buwaye ni da sai mun je na rama? Haɗa fuska Umaima ta cikin kafe shi ta ce, ni ba na iya yi wa iyayena musu Jabir, tabbas na sani al'ada ce ba addini ba, amma ka sani duk wani abin da zaka ga ya faru a duniya to akwai dalilin faruwar shi. Kada ka ce zaka tsananta bincike, tabbas lokacin zai bayyana mana dalilin. Bana son gardama, kawai ka je don Allah. Murmushi yasa ya dafa hannun shi yasa ya dafa kanshi kana yayi shiru. Umaima ta gama da shi da ta ce don Allah, ya sani tabbas da a madadinsa ayya ɗin da ya ce farkon maganar da ya mata da ya riga ta cewa don Allah da shikenan ya san za ta yi shiru. Shi kuwa Lamiɗo murmushi ya yi tare da kallon Umaima cikin jin daɗi ya ce ayya, cikin jin daɗi ya ce, Allah ya miki albarka. Da sauri ta ce, amin ya Allah. Galadima kuwa murmushi ya tare da jinjina kai. Jakadiyarsu ma cikin jin daɗin tasirin maganar Umaima akan Jabir take murmushi, saboda ta sani shi mutum ne mai kaifi ɗaya, in ya ce i to fa i ɗin ce, in ko ya ce a'a to a'an ce. Especially baya son duk wani abu da zai ci karo da addinin shi. Kan shi ya jinjina ma Umaima alamar shi kenan, idon shi ya jazir alamun dole aka sa shi yin abin da baya so. Kana ya kalla kakarsa da ke murmushi, tsuke fuskar sai tare da cewa, Gimbiya Aminatu, mu je ki bani gashin da kika yi wa Lamido. Cikin dariya Gimbiya Aminatu ta ce, iya gashin sama zan baka. Da ƙarfi ya ce, i shi zaki bani, ai in duka ne kam ya iya zilla kan shi ya tura ni, shine dan gashin sa zaki ce iye. Murmushi ta yi tare da bin bayan shi ganin Lamiɗo na mata alamun ta je ta bashin. Nan suka ci gaba da fira suna tattauna wasu muhimman al'amuran da sirri ne gare su iya su biyar, wato Lamiɗo, Galadima, Sarkin Shaɗi, Umaima, jakadiyarsu. Bayan su babu wanda suke yarda da sanin sirrin Jabir. A hakan ma kuma a su ɗin ma akwai wani sirrin da babu wanda ya san shi sai Lamiɗo da Umaima. Suna zuwa har falonta suka wuce, wani kyakkyawan akushi mai masifar kyau ta ɗauko mashi ta ajiye a gaban shi inda yake zaune a ƙasa bisa kafet ya naɗe sawun shi, fork ɗin da ke saman faifayin ya ɗauka. Daddagaggen gasasshen jan nama ne wanda ya ji wuta ya gasu, gashin tukunyar ƙasa ya yi tiɓis sai wani irin ƙamshi na musamman yake yi. A hankali yake sa fork ɗin yana yagar tattausan tsokokin yana sawa a baki. Ita kuma tana zaune gefen shi, tafasasshen madarar shanu mai ɗan ɗumi ta miƙa mashi a wata ƙwarya mai kyau. Tauna naman yayi tare da haɗiyewa kana cikin zuba mata ido ya ce, dole sai na karɓa da hannuna ne? Ki ajiye mana. Da wani hannun zan amsa tunda ina cin abinci da na dama? Murmushi ta yi tare da cewa, dole sai ka amsa, ba zan baka shi a ƙasa ba. Kan shi ya ɗan rausar tare da cewa, Allah ya nuna ranar da za a bar wannan tsarabe-tsaraben camfin Na masarautar Joɗa. Komai da ka'ida da yadda ake yin shi, ita dai miƙa mashi ƙwaryar take yi, dole ya ajiye spoon ɗin ya sa hannun shi ya amsa. Nan su ma suka ci gaba da hira sai kusan 11 Umaima da jakadiyarsu suka fito. A nan Gimbiya Aminatu ta ajiye su, su ma sai da suka ci gashin nata kafin suka tafi. Kafin su isa side ɗinsa dai 12n dare yayi. Haka yasa suna isa suka samu ba kowa a falon sai Harun da suke jiyo muryarsa a falon Jabir. Cikin nutsuwa matso kusa da Umaima a hankali ya ce, "Sai da safe Umaima, ki bacci ki huta." To, ta ce har ta juya za ta tafi suka ji muryar Harun yana cewa, "Abba ya zo wurinki za ku gaisa bai same ki ba. Na ce mishi kun tafi wurin Lamido." Ya ce, "To, sai da safe, ya gaida ki da hanya. Hajiya Mama ma yanzu ta fita, ta ce Lamido ya riƙe mata ƙanwa." Murmushi ta yi tare da cewa, "To, Allah ya ba mu alkhairi, sai da safen." "Amin amin," suka ce. Kana shi da Harun suka wuce side ɗinsa. Ita kuma Umaima da jakadiyarsu suka wuce side ɗin da kullum in dai Umaima ta zo nan take sauka. Suna shiga suka samu tuni Hibba ta yi bacci. Wannan ne ba su damar tattauna wasu muhimman sirrikansu. Nisawa Umaima ta yi bayan ta saurari jawaban jakadiyarsu Jabir, cikin tsantsar tafasar zuciya da tarin baƙin ciki ta ce, "Su yi dai, ni nan ina daidai da ƙugun kowane shege da shegiya. Insha Allah za su sha mamaki, za su ga yadda Ubangiji ke ikonsa. Ban cire raina ‘'yar uwata za ta sake rayuwar ‘yanci da salama da izinin Ubangiji ba. Za ta ga sakayar waɗanda suka cutar da ita da ranar da yaranta a gaban idonta." Cikin zub da hawaye jakadiya ta ce, "Insha Allah sai farin ciki ya dawo a sashinta. Ina ta addu'a a kullum a cikin dukkan salloli na Allah ya kare ahalinta ya kuma bayyana gaskiya ta yi halinta kowa ya gani." "Amin amin," Umaima ta ce tare da share hawayenta. Washe gari ranar Alhamis ta kama yau kwana 6 da faruwar gasar shaɗi. Kana gobe ne za a koma don ramuwa. A goben kuma zai cika kwana 10 da kisan gilla da kafurai ƙabilun Batama suka wa Fulanin Rugar Bani. Misalin ƙarfe 12 na safe fadar Sarkin Nuruddin Buba Yero Joɗa cike take maƙil da tawagarsa, kama daga Galadima, Waziri, Wambai, Ɗan Buram, Ɗan Iya, Ɗan Isa, Ɗan Kade, Sarkin Fada, Sarkin Yaƙi, Sarkin Dawaki, Sarkin Gabas, Sarkin Kudu, Magayaƙi, Jarma, Uban Doma, Makawa, Durɓi, Turaki da dai sauran members ɗin masarautar baki ɗayansu. An cika an yi maƙil, Sallama na tsaye can bakin ƙofar shigowa, dogari kuma suna tsaye gefen hagu da daman Lamiɗo suna riƙe da mafici suna yi mishi fifita. Ɗan Zagi kuma yana gefe, kana wasu fadawan duk suna gefe gefen. Gyaran murya Lamiɗo ya yi tare da gyara zaman shi cikin shigarsa ta sarakuna masu alfarma, a hankali ya ce, "To, da farko dai fatan duk kowa na lafiya." Da sauri Ɗan Zagi ya ce, "Sarki ya gaishe ku, yana yi muku fatan alkhairi." Sai ya kuma juyo ya kalli Lamiɗo tare da cewa, "Godiya suke." Kanshi ya ɗan jingina da tattausar kujerarsa, masu son gadonta sun fi a ƙirga. Cikin ƙasaita ya ce, "Kamar yadda muka tattauna kwanakin baya akan sarkin garin Shikan, to yanzu zan zartar da hukunci. Sarkin aike na ba da umarni ka je garin Shikan ka karɓo min sandar sarautar Shikan ka kawo min shi yau ɗin nan. Ka je da jagorancin Galadima da Matawalle da Makawa sai sarkin yaƙi." Da sauri duk suka rusunar da kawunansu tare da cewa, "An gama." Nan take kuwa suka miƙa suka tafi. A cikin gida kuwa tun da asuba da Jabir da tawagar ahalin shi suka dawo masallaci, kai tsaye ɗakin Umaima ya nufa, suna biye da shi a baya. Bisa sallaya suka same ta riƙe da Alƙur'ani mai girma tana karatu cikin tsananin nutsuwa. Ganin haka ne dai suka fita falo. Nan Anty Juwairiya ta ja Ummi suka tafi side ɗinta da Hibba da 'yar aikin ta suka shiga kicin. Jalal kuwa shine ya je wurin ya Jafar don bashi magani kamar yadda Jabir ya umarce shi. Jamil kuwa waya yake yi da sabuwar budurwarsa da ya samu wacce yake masifar santa. Koyaushe suna liƙe da juna a waya. Harun kuwa a falon Jabir ya zauna yana kallon labarin CNN. Shi kuwa Sheikh Jabir a hankali ya wuce ta gaban Harun. Gefen gabas ya fuskanta, inda labulaye suka yi wa wurin ƙawanya. A hankali ya sa hannun shi ya yaye labulen, wani ƙofa ya buɗe sai ga wani ɗan siririn corridor. Shiga yayi kana ya saki ƙofar ta koma ta mannu da ƙofar, sai dai bata rufu ba. A hankali yake taku cikin nutsuwa, lips ɗin shi na ɗan motsa alamun tasbihi yake. Tafiya mai ɗan tsawo yayi sai gashi ya kuma riski wata ƙofar. Hannun shi ya sa ya murɗe key ɗin ya buɗe ƙofar, sai ga kuma wata ƙofa irin ta ƙarafuna. Kana dai iya hango waje. Buɗe wannan ƙofar ma yayi a hankali ya kutsa kai. Wani irin sassanyen ajiyar zuciya mai tsawo ya ja ya sauke a hankali.
Idon shi ya lumshe saboda wani irin sanyi mai masifar daɗi da ya ratsa mashi jiki da zuciya. Wani irin ɗan madaidaicin garden park ne mai masifar kyau da sanyi da tsaruwa. Daga nan bakin ƙofar da ya fito ɗin tiles ne fari tas a malale iya ganinka, sai gefen daman shi da bishiyoyin ayaba masu masifar duhu da sanyi da ke jere reras. Gefen hagun shi kuma bishiyoyin mangwaro ne irin 'yan dukus-dukus ɗin nan ke jere reras. A hankali yake taku yana tafe yana tasbihi, yana jin kukan tsuntsaye mai daɗin ji yana ratsa shi. Tafiya kaɗan yayi sai gashi ya bayyana a wani irin wuri mai masifar kyau. Wasu 'yan zagayen ginin dakalin block biyu aka yi, aƙalla sun fi 50. A ciki kowane zagayen akwai bishiyar dabino, na gabanta inibi, na gaban inibi tuffa, kana sai yazawa, sai kuma na tsada. Daga tsada sai na kanya, sai goruba da na giginya. Cikin kowane zagayen kuma ƙasan shi koriyar ciyawa ce mai sanyi. Can tsakiyar filin kuma wata iriyar ƙorama ce mai masifar sanyi. Ruwan shi na kwance fari ƙalƙal, bakin wurin kuma jerin bishiyoyin gwaiba ne wanda suka yi wa ƙoramar inuwa. Gaban ƙoramar kuma wasu irin kujerun silba ne masu masifar kyau da santsi a jere, aƙalla sun kai 10 zuwa 20. Can gefen shi kaɗan kuma wani shinge ne aka zagaye da waya. Shuke-shuken gargajiya ake yi a wurin. Nan kusa da ƙoramar kuma shingen farar waya aka yi a cikinta wanda aka yi 'yan ɗakuna-ɗakuna a ciki. Tsuntsaye ne a ciki iya ganinka, kowanne da mahallin shi. Kama daga tantabaru farare ƙalƙal, sai kuma tsuntsu carki jajaye masu kyan launi, a kuma kanari da suke blue, sai kuma zabbi da suke yawo a ƙasa ta ko'ina. Can bakin ruwan kuma agwagin ruwa ne sun fi 100 ƙwaƙwa. Sai kuma zabbin daji, dangin tsuntsaye dai babu irin wanda babu. Ido ya zuba wa tsuntsayen tamkar mai son yin magana da su. A hankali ya sunkuyar da kanshi, jin tattausan gashin ɗawisun masarautar Joɗa da ya kai shekaru masu tarin yawa. A hankali ya rusuna tare da sa tafin hannun shi ya shafa daidai ƙundin ɗawisun inda wurin yake mai kalar blue mai kyau, saboda Sheikh blue ne kalar da ya fi so. A hankali ta fara taku ta juya mashi baya, kana ta ɗaga bindinta sama samɓal har yana iya taɓo gemun shi. Wani irin takun ƙasaita ta yi, kana ta buɗe fuka-fukinta ta baza su, ta fara tafiya a hankali. Wannan ita ce tsuntsuwar da muddin mutum ba jinin masarautar Joɗa ba ne, in ka shigo mata gaba gaɗi ba tare da an gabatar mata kai ba, za ta yi ta yagune mutum tana caccakar shi, amma muddin dai kai jinin masarautar Joɗa ne, kana shiga za ta zo gabanka ta yi maka haka. Sai dai kuma bayan yin hakan, in mutum na da wata zazzafar nasaba a masarautar, misali shine sarki mai ci, to in ta yi wannan baza fuka-fukinta takan yi ta zagaye sarki sau bakwai kafin ta tsaya a gaban shi, sai sarkin ya umarce ta da ta tafi kafin za ta tafi. To babban abin da ya ƙara jazawa Jabir matsala a rayuwarsa shine duk sanda ya zo gaban tsuntsuwar ɗawisun nan sai ta yi mishi wannan abin da zagayawa sau bakwai, abin da a tarihin masarautar sarki kawai yake yi wa abin. Matsalar abin a gaban Barista Kamal da kuma Baba Basiru da Abba sai Lamiɗo ne ta fara yi mashi wannan abin. To fa ta bakin Baba Basiru ne maganar ta zaga kunnen mazauna masarautar Joɗa. Babban tashin hankalin masu son gadar wannan kujerar shine yadda side ɗin Jabir ke kusanci da garden ɗin da take ciki. Tashin hankalinsu ya ƙara tsananta ne tun ran da suka ga Lamiɗo ya sa an buɗe wa Jabir hanyar shiga wurinta cikin falon shi ba sai ya zagaya ya bi hanyar da kowa ke bi ba. Ya zama shi da Lamiɗo su ne masu hanya, kowa da daga falon shi zai shiga gurin. A hankali Jabir ya yi murmushi tare da kallon yadda tsuntsuwar ta gama zagaya shi, kana ta zo ta tsaya gaban shi tare da baza fuka-fukanta. Cikin harshen Larabci ya ce mata, "Fata na dai ba bauta man kike yi ba, domin babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda shi ne ya halicce ni ya halicce ki. Ni kuma ba kowa ba ne face halittarsa, sai dai na kasance cikin halittarsa mai girma da karrama fiye da komai, don shi da kanshi ya ce, walaƙad karramna bani Adam." Wani irin juya kai tsuntsuwar ta yi, kana ta maida fiffigenta ta rufe kafin ta juya ta nufi wani kyakkyawan wurin da aka ware mata inda take tare da 'ya'yanta da mijinta. Juya yayi can gefe ya hango wasu kyawawan tsuntsaye farare a bakin ruwan. Ga tantabarun sun zagaye wurin da sauran tsuntsayen. A hankali ya zauna a wata kujera mai kamar gado. Kishingiɗa yayi, kana ya lumshe idon shi yana mai jin yadda sassanyar iskar wurin ke ratsa shi. Karatun Alƙur'ani ya fara cikin sassanyen murya mai tarin sauraro. Umaima kuwa tun da ta fito sai ta nufi sashen Hajiya Mama. Hira suka yi sosai cikin shaƙuwa irin ta 'yan uwa. Suna zaune a nan Abba ya shigo, tana ganin shi ta murmushi, shi ma murmushin ya yi tare da cewa, "Maman yara." Cikin sakin fuska ta ce, "Na'am yaya." Murmushi mai cike da zafi da ƙuna wanda ya bayyana har kan fuskar shi kana ya zauna gefenta. Gaisawa suka yi cikin Danna ababen da ke cin ransu. Hajiya Mama kuwa tuni sai hawaye take zubdawa. A hankali Umaima ta miƙa mata hankicin da ke hannunta alamun ta share hawayenta. Bayan ta share hawayenta ne Abba ya miƙa tare da cewa, "Kin gaisa da Mom Imran kuwa da Salma?" Fuska a ɗan haɗe ta ce, "A'a." Miƙewa ya tare da cewa, "To mu je ku gaisa." Bin shi ta yi a baya suka nufi inda ya ce ɗin. A falo suka samu Mom Imran, tana ganin sun shigo tare da Hajiya Mama ta yi wani irin haɗa fuska cikin nuna ko in kula ta ce wa Umaima, "Yaushe kika zo?" A daƙile ta ce, "Jiya." Kanta ta ɗan kauda tare da cewa, "Ya hanya?" "Alhamdulillah," ta ce a taƙaice. Cikin kufula Hajiya Mama ta ce, "Mu tafi." Miƙewa Umaima ta yi, kana Abba ma ya miƙa sashin amaryar shi Salma ya nufa da ita. Suna shiga tana jin muryar shi ta fito da sauri ta nufe shi da nufin za ta rungume shi. Da sauri ya ce, "Ga Umaima ta zo." A take ta ja birki ta tsaya cikin gyatsune ta ce, "Ya kike, kin zo lafiya? Ki gaida mutan gida." Cikin wani irin kallo Umaima ta ce, "Uhum, ke ma ki gaida mutan gidanku." Tana faɗin haka ta juya ta tafi abinta. Hajiya Mama na biye da ita. Ita kuwa Salma tana ganin fitar su da ta rungume mijinta. Ko da suka koma side ɗin Hajiya Mama bata daɗe a nan ba ta nufi sashin Gimbiya Aminatu. To bata fito nan ɗin ba sai 12 na rana. Ko da ta dawo, Harun da jakadiyarsu da Anti Juwairiya kawai ta samu a falon, sai kuma Jalal da Hibba da suke dining area suna zaune bisa kujerun dining table. Sun sa plate a tsakiyarsu da kofunan tea a hannunsu, alamun sai yanzu suke yin breakfast. Cikin kula Anti Juwairiya ta ce wa ƙanwar mahaifinta ɗin, "Umaima, mu je mu ci abinci, rana ta yi fa." Murmushi ta yi tare da son danne ɓacin ranta ta ce, "Alhamdulillah Umaima, ni kuma da nake da Hajiya Mama ga Gimbiya Aminatu, ai na ci na yi nak." Cikin sauri jakadiyarsu ta ce, "Ga kuma matar Barista Kamal ma ta aiko miki abin kari, Gimbiya Saudatu ma ta aiko miki." Murmushi ta yi tare da cewa, "A ajiye min shi sai an jima. Kin ga Juwairiya, kada ki shiga kicin yau, ki zo mu wuni hira abinmu, abinci ta ko ina zai zo." Cikin sanyi Juwairiya ta ce, "Umaima, ke har za ki iya cin abincin waɗannan mutanen da ai Gimbiya Saudatu ba abin wuya bane ta sa mana guba mu ci duk mu mutu." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake ce muku mu wuni lafiya.